والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, safiyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara haɗuwarmu a cikin wannan masallaci, Masjidu Nurul Islam, don shauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna majalisi na 15 ko cikin yardar Allah a cikin wannan wata na Ramadan, shekarar hijira 1442. Muna cikin Suratu Fussilat, inda muka tsaya a ƙarshen aya ta 18. Yau za mu tashi a farkon aya ta 19. Muna daɗa miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da roƙonsa dacewa Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu. To, wannan aya za ta karantar da mu halin da ɗan adam zai kasance bayan ya fita daga barzakhu ya koma mahashar, da irin halin da za a kasance. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala kada ya sa mu cikin irin waɗannan mutane da za a ambata a wannan aya da ma ayoyin da suka biyo baya, domin za a zo a yi ta jayayya ne ana neman mafuta, sannan kuma alhali an bar mafutar tun daga duniya. A nan ne mutum zai nemi mafuta, in ya bi sai ya fita. Amma idan ka bari sai da ka je lahira za ka nemi mafuta, to ba za ka fita ba. Shi yasa Allah ce yawma yuhshar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Wannan aya, wa yawma yuhsharu, wato dukkan makaranta sukan karanta ta da yawma yuhsharu, ghairu Nafi'in, in ba Nafi'u ba. Wato kenan yuhsharu bi dhammil ya'i wa fathi shini mabniyan lil maf'uli. Ko a'da'ullahi birraf'i ala annahu na'ibil fa'ili. Wa qara'a Nafi'u wa Hamza min sab'a, shi kuma Nafi'u da Hamza daga cikin ƙurra'u ɗin nan guda bakwai sukan karanta da nahashuru, kenan bin nuni, nahashuru a'da'allahi maimakon yuhsharu a'da'ullahi. Kun gane? Su sukan karanta da nahashuru a'da'allahi bin nunil, wato bin nuni, su za su sa na maimakon yuhsharu. To a nan wannan nuni ɗin wanda su sukan mata fataha ne, sai ta nuna a me? Akan nunul azma. Wa ke cewa nahashuru mu, in ji Allah. Akan.
Kira ta nunul azumati. Yuhsharu, kaga an gina shi mabniyun ne alal majhuli. Ala kulli halin duka mai zai nuna? Yuhsharu ana tara, nahshuru muna tara ko? Wannan kenan. Sai Allah ya ce wa yawma yuhsharu, sai mu karanta da wato abin da jumhur suka karanta. Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi, ranan da za a tayar da a'da'ullahi, maƙiya na Allah. Ku duba wanda aka tado shi aka ce kai maƙiyin Allah tashi, a tattaro su, yuhsharu a tarkato su, a tara su, ana koɓo su kamar yadda ake koɓo dabbobi in ana so a kai su wani wuri. In wata ta yi nan a bugota, mutane ne kuma ana cewa kai maƙiyin Allah koma ka bi layi, ka bi ‘yan uwanka maƙiya Allah. Ana ta tara su gungu-gungu ana kaiwa wuta. Allah kada ka samu cikin wannan wulaƙanci. To wannan kuma mu ne za mu sama wa kanmu mafuta fa tun daga nan. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayar ya nuna mana yana da maƙiya, ‘yan adawa. Ba kai kaɗai kake da ɗan adawa ba, Allah ma yana da ‘yan adawa, kuma ‘yan adawar Allah su ne ‘yan adawar masu imani. Duk wanda kaga yana adawa da mumini to ɗan adawar Allah ne. Ya zan yi in gane ɗan adawar Allah? Ka duba, baya adawa da masu imani? A yana adawa, to ɗan adawar Allah ke. Akwai ayoyi da yawa da Allah ya yi magana akan cewa yana da ‘yan adawa. Alarama, ko za ka ɗan, ko mu ɗan shiga? Ba za ka yawo ba. Zama wuri ɗaya tsautsayi ne ba. Eh, ya zama wuri ɗaya tsautsayi ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Domin a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk mutumin da ya zama aduwwan, maƙiyi yake, lillahi ga Allah, wa mala'ikatihi, maƙiyin mala'iku, wa rusulihi, maƙiyin manzanni, wa Jibrila wa Mika'ila. Kaga ya aka ce, domin aka ce mala'iku, Jibrilu ya shiga, Mikala ya shiga, amma saboda muhimmancinsu da girmansu, masu mukami ne, bayan an ambaci mala'ikun sai aka koma aka ambace su. Kai, taron jama'a sun haɗu, bayin Allah sun taru har da gwamna. To shi gwamna baya cikin jama'a? Baya cikin mutane? Ministan tsaro ma ya zo, shi ba mutum ba ne? Tun da aka ce mutane sun taru a ƙyale mana. A'a, gara nuna maka ya fi sauran. To shi yasa Jibrilu da Mika'ilu suna cikin mala'iku, domin da aka ce maƙiyin Allah ne, maƙiyin mala'iku, ko ba ce Jibrilu da Mika'ilu ba, ai suna cikin mala'iku. Amma don a nuna maka girmansu sai aka ce wa Jibrilu wa Mika'il, kai, fa inna Allaha aduwwul lil kafirina. Duk wani kafuri ɗan adawa yake ga Allah, Allah bai son shi, kai ma kada ka so shi. In Allah ce bai son abu, sai ka ce kana son sa, to kai ma ka shiga adawa da Allah. Ko ɗan siyasa ne ce ba na son PDP, ga jam'iyya ta, sai ka ce ni kuma PDP nake so, kana son shi? Yanzu ka zama ɗan adawa kai ma ko baka zama ba? Eh, Allah baya son shirka, sai ka ce a'a, zan ɗana saboda tsaro. To kai fa maƙiyin Allah ne, kuma wanda ya kare ka ma maƙiyin Allah ne. Kun gane wannan? Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da maƙiya. Ya za mu yi mu gane su? Ka duba ka gani, in suna faɗa da addini dai to maƙiyan Allah ne. In suna faɗa da Alƙur'ani, maƙiyan Allah ne. In suna faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, maƙiya Allah ne. In suna kushe muminai, suna faɗa da abin da masu imani suke yi, to maƙiya Allah ne. Da haka ake gane maƙiyan Allah. Shi yasa kaga duniya yanzu ba a faɗa da musulunci, ba a faɗa da Alƙur'ani, ba a ainihin ɗorawa masu imani mugun suna, saboda gudun kar a yi gaba da Allah.
Eh?
Ana nan ana yi wallahi.
To ai ko an shiga uku. In dai so ake a gyara jam'iyyar duniya a rusa ta Allah, to duk wanda ya goyi bayan su shi ma ɗan adawa ne. Kar kai mamaki ranar gobe kiyama ka tashi ka ganka cikin ada'ullahi. Yuhsharu ada'ullah. Wallahi kar ka kai kalman nesa. Daga zarar an kawo abun da ya saba wa Qur'ani sai ka goyi baya, to ciki za a kai ma faran nan za a tara da kai. Daga zarar an kawo abun da ya saba wa hadisi sai ka goyi baya, to kai ma kana cikin ada'ullahi. Allah ka kare mu. Daga zarar an kawo wani abu mai fada da musulunci sai ka goyi baya, kana cikin ada'ullahi. Yawma yuhsharu ada'ullahi, ranan da za a tara masu adawa da Allah, masu adawa da addinin Allah, masu adawa da masu addini, sai a tarkata su a tafi ilan nari, a yi wuta da su. Mu duba. Ai uzkur liha'un, wato uzkur liha'ula'i, ko ka ambata wa wa'annan mutane almushrikina, waɗanda suke mushrikai, yawma yusharuna, ranan da za a taro su ilan nari ayi wuta da su, yuzauna, ana tattaro su, ai tujma'u azzabaniyatu, zabaniyawa ne za su rinka tattaro su, awwaluhum ala akhirihim, a taro daga farko zuwa ƙarshe. Ba zabaniye zai daka tsawa dole kayo kwana, kamar yadda gaina ku yake yi wa shanu. Wannan tsawon ma ba ta kai ba. Ba zabaniye ne fa zai daka wa mutum tsawa, dole ka firgita, hanjinka ya kada, kwakwalwarka ta ruɗe, dole ka dawo ka shiga cikin taro. Kuma idan ana tsaye a mashar an taru, ga muminai ga kowa, idan aka tashi ba wai za a tsaya ana jawo ku daban-daban ba. Tsawa ce, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku masu laifi, maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, ku ware. Sai kaga mutum yana ta fita da kansa. Da kanka za ka bi layi inda a duniya ka yi gaba da addini, ka yi gaba da ƙur'ani, ka yi gaba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka da maƙiya sai masu imani. To daga an ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, za ka ga mutum yana ta fita da kansa, ba zai tsaya ba. Dole kawai kai ta ware kanka, kai ta ware kanka, sai sun taru, wa yusharu, sai a tarkata su gaba ɗaya. Wannan duka ada'ullahi ne, maƙiya Allah, masu adawa da addini, sai a tarkata su ilan nari, sai a yi wuta da su. Kama ƙala tabaraka wa ta'ala fi suratin ukhra, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Sai mu wato sai mu koro wa'annan maƙiya Allah, maƙiya addini, sai mu koro su ila jahannama, sai mu yi wutar jahannama da su wirdan, suna cike da kishi. Lokacin da za a kai ‘yan wuta wuta, za a kai su suna cike da kishirwa, suna cewa kishirwa, kishirwa, ya maliku, ruwa, ruwa, ruwa. Wasu kuma an hamiman, sai a ɗauko ruwan zafi, shine za su ku za a shayar da su, suna shansa. Wa qatta'a am'a'ahum, sai ya tsitsinka kayan cikinsu kawai, sai ya tarwatsa shi, sai ya zube ta dubura. Allah ka kare mu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai za a taro su wirdan. Malam Ibnu Kasir ya ce a wato atashan ko wato suna cike da kishirwa. Da faɗin Allah a nan da ya ce hatta
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce hatta iza ja'uha, har sai lokacin da za su iso jahannama, wuqifu alaiha, idan suka iso sai a tsaida su akan jahannama, sai a ce to wannan wutar jahannama ce, ko kuka aikata aikin da yasa aka kawo ku a nan. To waɗansu za su ce za su yi jayayya a lokacin, sai a ce to ba ma yin abu sai da shaida. Ya ce to waye shaida? Sai a kawo ainihin wato hannayensu, ƙafafuwansu da sauran jikinsu, fatun jikinsu.
Shahida alaihim sam'uhum, sai jinsu ya ba da shaida, lallai na kalli kaza, na kalli kaza, kuma an ce kallon haramun ne, amma na tsaya ina ta kallo. Shahida alaihim sam'uhum, jinsu, wato absaruhum shine gani, sam'uhum jinsu, na je ina shauraron abu kaza wanda kuma Allah ya ce shauraron sa ba kyau, amma na tsaya ina ta shauraro. Akwai wata jumla da aka ce mutum ya rinka shauraron waƙa da kunnensa, idan da ya son sharrin da ke cikin shauraron waƙar da ba zai yi ba. Don an ce da ka je kana shauraron waƙa, gwamma da a ce dalma aka narka aka kora cikin kunnenka, sai ya bushe da haka ya doɗe. To mu yanzu doɗe kunnen muke, sai muna jin kiɗa. Can cikin ƙwaƙwalwar muke tura waƙa. Da a gefe rikodar take, kiɗan yana bin iska, kunnenka yana ɗan cafkowa. To yanzu ɗura shi ake ciki, kar ma shaiɗanu ma su ji ko kaɗan, naka ne kai kaɗai. Iska ma ba a yadda ta ɗauka ba, kar ta ɗauke wani ya tafi a banza, duk naka ne. Sai ka ɗura cikin ƙwaƙwalwar, can tsakiyar kanka za ka ji wajen maɗiga, can za ka ji abun kawai yana rugugi, yana ta rugugi. Subhanallah. To ranar da jahannama za ta yi tafasa da mutum na zuwa, maimakon ka sa ƙur'ani, ka sa kalmomi na wa'azi, ka sa ainihin kalmomi na nasiha wanda za su sanyaya maka zuciya, su kusanto da kai kusa da Allah, su matso da kai kusa da bayin Allah nagari, su matso da kai kusa da matsaloli nagari wanda za ka aikata ka samu rama, sai ka sa abun da zai nishaɗantar da kai, ya shagaltar da kai, ya mantar da kai Allah, ya mantar da kai addininka, ya mantar da kai annabin da aka aiko maka, ya mantar da kai rayuwar da ya kamata ka yi. Sai kawai ka riƙa ji a jikinka kai fa ka samu jin daɗin rayuwa. Sai ka ga mutum yana rangaji shi kaɗai. Allah ka kare mu. To a wannan rana sun wato shahida alaihim sam'uhum, sai jinsu ya yi musu shaida, wa absaruhum, ganinsu ya musu shaida, wa juluduhum, fatun jikinsu su musu shaida. Kai kanka ka san kunnenka dole ya ba da shaida. Kunnen mutan dama da suke jin waƙar daga nesa ya ba da shaida, balle kai da ka ɗura masa a ciki. Ko? Sannan absaruhum, ganinsu, abin da duk idonka ya gani na sharri sai ya faɗa. Ya kamata a ce idonka yana kallon takardun Alƙur'ani, yana kallon takardun da aka rubuta sunna, yana kallon takardun da aka rubuta furu'a. Don me? Don ka samu rayuwa mai kyau. Domin idonka in ya gani, zuciyarka sai ta lura, bakinka sai ya karanta, gaɓoɓinka sai su azantu, sai ka zama mutumin kirki, ka fita cikin ada'ullahi. Ba za ka tashi cikin maƙiya Allah ba. Amma idan abin da kake kallo mai shagaltar da mutum ne, sai ka shagala, sai ka ɗauka rayuwar a duniya kawai take. Sai ka riga ganin abubuwan da za su baka sha'awa, ba za ka tuna a aljanna akwai ba, sai ka tuna duniya kawai, bari ka shakata a duniya, daga duniya sai Kaduna. Wai daga duniya sai Kaduna. Eh? Kadunar ai jahannama ce. Duk mutumin da yake Kaduna ɗin, Duna ɗin ai bakar jahannama ce, Allah ya kare mu ita. Domin daga nan duniya in dai baka rayu akan biyayya ga Allah ba, to dole makoma za ta zama jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wajuluduhum, fatar jiki ma sai ta ba da shaida, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ai bima kanu ya'maluna, bi ma'ana fatar jikinsu za ta ba da shaida bi a'malihim, da irin ayyukansu, mimma qaddamu wa akharu, irin abun da suka gabatar da wanda suka jinkirta. La yuktamu minhu harfun, babu harafi da zai ɓuya wanda ba za a kawo shi ba. Harafi harafi, kalma kalma, jumla jumla. Allah ka kare mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala Ya ce wa qalu li juludi.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wa qalu li juludihim, lokacin da fatunsu suka ba da shaida, kunne, ido, hannu, ƙafa, suka ce mun yi kaza, mun je kaza, mun taba kaza, mun karɓi kaza, mun nuna kaza. Wa qalu li juludihim, sai su ce wa fatunsu, lima shahidtum alaina, don me za ku ba da shaida a kanmu? Ai lamu a'dha'ahum, wai suna zargin gaɓoɓin don me za su tona musu asiri. Wajuluduhum, suna zargin fatar jikinsu don me za ta faɗi gaskiya. Hina shahidu alaihim, lokacin da suka ba da shaida a kansu. Fa inda zalika ajabathumul a'dha, a lokacin sai gaɓoɓinsu ba su amsa. Kun ce don me muka ba da shaida? Qalu, sai su ce to ga dalili. An ɗaƙana Allah, Allah ne ya tirsasa mu ya ce mu yi magana. Allazi an ɗaƙa kulli shay'in, wanda ke tirsasa komi yake magana. Da sanda muke raye a duniya, kai baki, ka taɓa jin na maka katsalandan? Ni ido na yi magana? A'a. Baki, sanda muke a duniya, kunne zai ce ka taɓa jin na maka katsalandan na yi magana? A'a. Hannu ya ce da sanda muke a duniya, ka taɓa jin na yi magana? A'a. Ƙafa ta faɗi haka, dukkan gaba, bakinka yana nan shi kuma ya yi tsit. Yanzu hannaye, ƙafafu, kunne, ido, gaɓoɓi, fatar jiki su suke magana, su suke ba da shaida. To sai baki in aka buɗe shi sai ce to ku wannan wani irin wauta kuka yi mana? Can da na ce ba mu yi ba, ba mu yi ba, ina ta kare mu, duk ba ku nake karewa ba. To yanzu ku me yasa za ku ba da irin wannan muguwar shaida a kanmu? Wutar fa in za a je tare za a je. Me yasa? Ce an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaga kulla shay. Allahn da ya sa komi yake magana shi ya sa mu yau muka yi magana. Wanda a duniya ya sa baki kake magana, to shi ya sa yau kuma kai aka hana ka magana, mu kuma aka ce mu yi magana. Wa huwa khalaqakum, domin Allah shi ya halicce ku. Awwala marratin, da can. Da can babu sai aka yi ku. Don haka Allah shi ya ba mu ikon magana yau. Wa huwa shi Allah la yukhalafu wa la yumana. Ba a saba masa in ya ce sai an yi dole a yi, kuma ba a iya hana gabar ta yi in ya ce ta yi. Allah ya ce mu yi dole. Wa ilaihi turja'una, kuma dama ai masaniya tana nan, kowa ya san za a koma ga Allah. Ko? To amma ga abin da muka rayu muna yi, mun manta za mu koma ga Allah, muna yin aikin duniya kawai, mun manta ba gidan duniya kawai Allah ya yi ba, gidajen biyu ne, na duniya da na lahira. Gidan duniya an zo ne zango don a futa a ɗanyi wani abu don lahira. Duniya ba ta kasance ba kaman illa kamanzili rakibe tamce, wato face kamar masauki ne na matafiyi. Kana cikin daji kana tafiya, kana kan dokinka, sai ka gaji, rana ta yi, sai ka ga wata bishiya mai inuwa, sai ka sauka, sai ka ɗaure dokinka, sai ka samu ɗan fili ka kwanta, bari ka huta, in ka yi azahar sai ka hau ka tafi. Sai ka ce yauwa ka samu gida ka shantake. To duniyar fa bata wuce haka ba. Illa ka manzili rakibin anaka ashiyan summa fi subhi rahilu. Ka huta kawai, in ma zangon kwana ne, da safe gaba za ka yi. To haka duniya take. Mun zo muna ɗan yin zango ne, an jima kaɗan za mu koma. Don ina jin kakanka baya nan, shi har ya wuce. Wani ma babansa kaman mu dukan nan sun wuce. To kai ma wucewa za ka yi. Akwai wanda ma ɗansa ya wuce, wani jikan kama ya wuce, kar ka ɗauka kana da sauran lokaci kai. Wani fa bai samu ma ya yi zangon ba, tun yana ciki ya wuce. To lahira kuma an je ba a wuce ta. Ita guri ne na dindindin, amma duniya ba dindindin. Zango ne, To me yasa muka mai da zongo tamkar nan ne dindindin din, dindindin din ko muka mai da shi ma tamkar babu? Allah ka kare mu da rashin fahimta. Qala al-Hafiz Abubakar al-Bazzar ke ya koro hadisi wanda ake cewa rawahul Bazzari. Ba kuna da hadisansa ba? To shi ya koro hadisin da salsalarsa take danganawa zuwa ga Anas dan Maliku radiyallahu ta'ala anhu qala: ضحك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوما أو تبسم. Yayi dariya wata rana, ko kuma a ruwayar cewa yayi ko yayi murmushi. Faƙala sallallahu alaihi wasallam: ala tas'aluni, ba za ku tambaye ni ba, an ayyi shay'in dhahiktu? Kuna ganin ina dariya? Yana gaya wa sahabbai, ba za ku tambaye ni ba me yasa nake dariya? Kai, waɗannan fa sun more. A ce da annabi kuke hira, ku tashi da safe ku yi sallar asuba bayan manzon Allah, azhar bayan manzon Allah, la'asar bayan manzon Allah, magariba bayan manzon Allah, isha'i bayan manzon Allah, mai muku wa'azi manzon Allah, mai karantar da ku manzon Allah, abokin hirar ku manzon Allah. Kai, waɗannan ya za a yi ba za su fi kowa ba?
Insha Allah.
Eh, su fa annabi sallallahu alaihi wasallam fa shine malamin su. Ko kai ka samu ƙwararren malami fa ka more.
Insha Allah.
A mutane ma in ka samu ƙwararre ya karantar da kai, za ka zama ƙwararre ko? To su fa manzon Allah ne yake karantar da su. Wani lokacin ma har basirarsu bata gano abu ba, sai ce ba ya ba za ku yi kaza ba. Ana zaune sai aka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi dariya. Sahabbai suka yi shuru, domin annabi in yayi murmushi haske kake gani yana fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce ba su gama sanin annabi ba har ya bar duniya. Ba su gama sanin shi ba. Saboda me? Saboda duk sanda wani abu ya faru sai kaga ya canja kala. In gefen jarumta ne, sai kaga ba ya jarumtarsa ta yanzu ta tara da da, ta ɗara ta da. In gefen kyauta ne, sai kaga ai yanzu ya ɗara da. In kyau ne, in aka yi wani irin salo sai kaga kaman ma ba shi ba ne, ya sake zama sabo dal. Aisha wani lokacin ta ce har gano allurar ta take in ta faɗi in manzon Allah ya shigo ɗaki.
Allahu Akbar.
Sai ya dake ma haka ne?
Ko da fitila ya ta duba, ya ta yi ta nema.
Eh? Shehu in ya shigo ɗaki mai duhu ba fitila, ana ganin allura?
Sai ƙarin duhu. Ko masalla ba za ka gani.
To wallahi mu saki kowa mu kama annabi sallallahu alaihi wasallam in muna son hasken mu ya kai gaci. Domin kullum roƙon da muke, rabbana atmim lana nurana faghfir lana. Ko Allah ka cika mana hasken mu, Allah ka gafarta mana. Domin akwai ranan da za ka ga muminai sun taho da haske, munafukai sun taho da ɗan shoti-shotinsu suma, da ɗan wani haske ƙanƙani na munafurci. Ana tafiya kaɗan yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, an zo daidai inda hasken zai amfani ƙit, sai hasken ya ɗauke. An zo daidai siraɗi. Ka san siraɗi haɗarinsa kuwa ƙasansa baƙi ƙirin ne, jahannama ce. Sannan an yi waɗansu karnuka na wuta suna haushi suna kawo hari. Sannan siraɗin tafiya yake yi sama yana sunkuyowa ƙasa, sai ya yi sama sai ya sunkuyo ƙasa, sai ya yi sama sai ya doro sunkuyo ƙasa. Wai kansa za ka bi, jahannama ce a ƙasa, sai ka haye kannan ka je aljanna. Sannan kuma kaurinsa bai kai gashi ba, sannan kaifin shi ya fi aska. Sannan kuma mala'iku suna tsawa, karnuka suna haushi, ga rugugin jahannama tana firgita ka, ga kuma gadar taka bata wuce zaren, bata wuce gashin kanka kauri ba, kaifinta kuma in ka taba ya fi reza. Sannan ga duhu, kuma a kai za ka bi, in dai baka bi ta nan ba to ba za ka je aljanna ba. Kuma ba abun da zai sa ka ga gurin ya yi haske sai imaninka wanda ka tafi da shi duniya. Shi yasa bayin Allah suke cewa rabbana atmim lana nurana, Allah ka cika mana hasken mu. To Allah ka cika mana hasken mu. To shine sai ka ji munafukai suna kiran muminai, unzuruna naktabis min nurikum, ku dan dubo mu mu dan samu hasken ku. Wai a lokacin ne wai munafukan suna baya sai ka ce wai muminai Ɗan juyo, mu fa hasken mu ya mutu, ku ɗan juyo mana mu ga haske, ba ma ganin gaban mu fa. Naqtabis min nurikum, sai a ce musu qilar ji'u wara'akum faltamisu Nura. Sai a ce ku koma duniya, ai nan ba ranar neman haske ba ne, a duniya ne ake neman haske. Wayannan su ma a can suka samu nasu hasken, in kuna son haske ku koma duniya. To a lokacin kuma duniya za a dawo? Ba za a dawo duniya ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Kuma kowane munafuki sai ya kwammace don me ya shiga cikin mutanen kirki bai yi aiki don Allah ba, ya riƙa hayinta su. Sai su riƙa cewa alam nakum ma'akum, yanzu a duniya ba tare muke ba, habawa ne, ka manta da kai muke zuwa makaranta, ka manta wa'azi ma muna zuwa tare, ka manta da kai muke salatul jama'a, ka manta. Ashe shi munafiki ne. Wai a can ma bari munafurci ya nuna ai a duniya yana yi. Alam nakum ma'akum qalu bala, sai a ce a'a haka yake muna tare. Ka san tambayar ta zo da alam nakum ma'akum, kaga ba za a ce qalu na'am ba, sai ce qalu bala, ce a'a haka yake, lalle muna tare a duniya. Walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai kun fitini kawunan ku, duniya kawai suka kuka sa a gaba, abin da kuke tare da mu ba shi kuke fassarawa a gefe ba. Muna tare a jiki, zukatan kuma suna kanmu, sai a gan mu kaman tare muke, amma kuma a gefe ba ma tare. Alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wartabtum wa garratkumul amani hatta jaa amrullahi. Kuka zauna kuna shakka, in aka zo wani lokaci in an faɗi aya aka ce kama anya abun fa kila fa haka ne ba, kai gaskiya fa abun fa yayi kama da haka. Wani lokacin kuma in kuka je wajen miyagu, kai amma fa gaskiya fa irin wannan fa ku kuka ƙare rayuwarku kuna shakka, ba ku zauna da yaƙini ba, ba ku yadda imani da ƙur'ani da hadisan manzon Allah shi zai kai mutum aljanna ba, sannan kuma ku ba ku bar gun ba, sannan ba ku zama cikin wayancan ba. Wartabtu wa garratkumul amani, burace burace suka rinjaye ku hatta jaa amrullahi, har al'amarin Allah ya zo ya shaƙe ku, shine mutuwa, har kuka kawo wannan lokaci. Yanzu gashi yanda kuke. Faduriba bainahum bisurin, ƙarshe dai kawai sai a sa katanga tsakani, su su rubta, muminai kuma su haye. Kun san hayewar ma daidai imanin kaka za ka haye. Wani yanda ka san walƙiya haka kawai saboda ƙarfin imani da ƙarfin aikinsa, don aikinka shi zai cicciɓe ka ya hayar da kai. Wani kawai za ka ga ciwu har ya wuce, in ya dira a tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga gashi ga manzon Allah, ga sauran bayin Allah managarta irinsa, sai ce to wai an ce wannan tafkin sai an haye siradi ake zuwa nan, wa in minkum illa wariduha wa kana ala rabbika hataman maqdiya. Ya akai kuma na ganni ana ce ai har ka haye. Wani kuma yanda ka san tsuntsu fiu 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 ya haye, wani kuma kamar ingarman doki, wani kuma kamar akwala keke. Ki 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 can dai a samu dai leda tana faɗuwa dai, sangale yana sukansa dai, da haka dai magadushin najin ko ba an kawo mun karanta hadisin na Riyadu Salihina. Eh, na yi mana kwatance ne da akwala keke, amma wai ba wai da keke zaka je ba, da kafarka ne. Wani zai tafi kamar ingarman ƙato, yana ta tafiya da gudu kawai kamar irin wayanda suka kware da gudun nan, da haka zai haye. Wani kuma tafiyar mai ƙarfi, da haka zai haye. Wani kuma ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, ya gangara kamar zai rubta ya ruƙe, da haka da haka, nan a yaga shi, nan a fisgo shi, nan ya faɗi, nan ya tashi, ya kukkurje, sai fif ya faɗa haye. Wash, alhamdulillah. An dai haye ko? Wallahi kar wannan ma bai kamata ka tsaya a nan ba, ka dage ka zama kamar walƙiya. In baka samu ba kamar tsuntsu, in baka samu ba ka zama ingarman doki, ko ka samu kamar ingarman ƙato lafiyayye. Kun gane wannan? To in an kasa kuma shikenan, ko kamar maganushin najin din aka samu dai an haye. To Allah ya taimake mu. To fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo wannan ne saboda nace sahabbai sun more, sun ga annabi, sun yi magana da shi, suna taɗi da shi.
Sun ci abinci tare, sun yi jihadi tare, sun yi sallah tare, sun yi musayar zance. Ya yi dariya sun gani, ya ɓata rai sun gani, ya yi fara'a sun gani, ya miƙa sun gani, ya karɓa sun gani, ya tashi sun gani, ya zauna sun gani, sun ga irin kwanciyarsa, sun ga irin sa suturarsa, sun ga irin tafiyarsa. Kai, waɗannan mutane sun kowa sun more. Allah ka samu gan shi ranar gobe kiyama ko mu kasance tare da shi, ba gani kawai haka ba.
Na'am.
Eh, domin kafirai sun ga annabi amma ba su haye ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ala tas'aluni an ayi shay'in dhahiktu? Ba za ku tambaye ni ba me yasa nake dariya? Qalu ya rasulullahi min ayi shay'in dhahikta? Suka ce, ya rasulullahi, me yasa kai dariya? Qala sallallahu alaihi wasallam, ajibtu. Yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ajibtu min majadalati al-abdi rabbahu yawm al-qiyamati. Nayi mamakin jayayyar da bawa yake yi wa ubangijinsa ranar gobe kiyama. Wai bawan Allah ne zai yi jayayya da mai gidansa. Wai yaro ne fa ka haife shi, sai ya ce bari ya maka wayo. Eh, wai zai basar da kai. Shi bai san komi kana kallonsa ba ne kawai. Ka san ɗan yanzu. Sai ya fito da wani abu irin wanda ƙuruciya tana cinsa, yana ga ɗan 17 ne ko 20 ko 30. Bari ya ce zai yi wa tsoho wayo, bai sani ba tsoho ya bi shekara 27 ɗin kafin a haife ka. Ya san wannan ɗin. Kana yi kallon ka kawai yake, sai dai ya ƙyale ka. Kun gane wannan? Ɗalibi idan ya fara ido a karatu ya ce bari ya yi wa malaminsa wani dabara dabara a taɗi ko a magana ko a salon tambaya, to shi ma wannan tashen fahimtar ya biyo ta gun kafin a haife ka. Duk ya gano ka, ya sani. Ba wani kauce-kauce da za ka yi wa wanda ya gabace ka, wallahi in dai har masanin fannin ne bai gane ka ba. To wai bayin Allah ne fa wai za su ja da ja da Allah. Allah ya ce su ce to ai bai kamata ba Allah, ya za a yi kaza kuma ai ka ce kaza, ka ji fa. Shi yasa annabi ya ce wannan abu ina mamaki, wato jayayyar da bawa zai yi da ubangijinsa yawmal qiyamati. Yaqulu ay rabbi, yakan ce ya Ubangiji, alaysa wa'adtani Allah tazlimani? Allah, baka mun alkawari ba kace ba za ka zalunce ni ba? Kace wala yazlimu rabbuka ahada, wala yazlimuna, wala yuzlamuna fatila. Eh, Allah kai ne ko baka yi wannan ba? Qala bala, ya ce a'a na yi. Yace to ya kuma za a zalunce ni haka kawai a nemo wa'yansu makiya nasu mun shaida? Eh, ya za a zalunce ni? Fa yaqulu fa inni la aqbalu ala shahidin, fa inni la aqbalu ala wato ala shahidin illa min nafsi. Ni ba zan karɓi wata shaida ba in dai ba ta gefe na ta fito ba, don duk wanda zai mun shaida na san kawai ya tsani in samu aljanna ne, bai so na da alheri ne kawai. Eh, don haka in dai ba za ka zalunce ni ba Allah, ka bar ni in faɗi abun da na yi da kaina. Ai ni na san kaina, na duk wanda zai san ni na fi shi sanin kaina. Ni fa ni na yi, zan gaya maka komi in zama shaidar kaina. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, awalaysa kafi, awalaysa kafa bi shahidan wa bil mala'ikati al-kirami al-kiramil katibina. Yanzu ashe ni a matsayina na Allah ban isa in zama shaidar ka ba? Kana tsammani ban isa in zama shaida? Wa kafa billahi shahida. Ashe Allah ya isa ya zama shaida, amma su ba su gane wannan ba. Yace ni ma ban isa in zama shaida ba. Mala'ikuna alkiram masu rubutun aikinka ashe ba su isa su zama shaida ba? Tun da ka balaga suke tare da kai, duk abin da kai suna rubutu, amma a yau su ma baka yadda da su ba, su ma ƙarya za su ma, ni ma baka yadda da ni ba. Qala fa yuraddidu hadha al-kalam. Allah in ya faɗa ya ce to ni dai a bar ni in ba da kaina, ni dai ban yadda da shaidar kowa ba. Eh, fa yuraddidu, yana ta maimaita hadha al-kalam miraran. Qala fa yuhtamu ala fihi, sai ce to shikenan, tunda shaida daga jikinka kam in an yi zaka yadda, ya ce zan yadda. Kif, sai a rufe bakin. Hatsabibin bakin da yake takama da shi, wanda yana tsammanin in an ƙyale shi zai ƙwace kansa da baki, to sai kif, sai a rufe bakin.
Wa tukallimu arkanahu, sai gaɓoɓinsa su kama magana bima kana ya amalu, da irin abin da ya zan yana aikatawa. Fa yaqulu, a lokacin in ya ji ido ya ce, Allah, ni ido na ga ya kai ni na kalli kaza, na kalli kaza, na kalli kaza, na kalli kaza, na yi kalli kaza, na yi fare, na yi ƙibce, na yi kaza, na yi kaza, kumatu na yi gatsune na duk ido. Kunne ya ce ya kai ni na shaurari kaza, na shaurari kaza, na ji kaza, na ji kaza. Hanci ya ce na shanshani kaza, na shaƙi kaza. Hannu ya ce na miƙa kaza, na karɓi kaza, na taɓa kaza, na daki kaza, na soki kaza, na harbi kaza, na shaƙi kaza, na matsi kaza, na muntsuna, na ronkwasa. Ƙafa ta ce na taka, na je gu kaza, da wuri kaza, da wuri kaza, da wuri kaza. Farji ya ce an sa ni na shiga gu kaza, da kaza, da kaza, da kaza. San kai komi gaɓoɓinsa, hatta fata, na amfara da fatar da ba a yadda ba, fata a wuri kaza da kaza da kaza da kaza duka. Yawma tashhadu alaihim, ranan da za a yi shaida a kansu. Suwaye ne za su yi shaida? Sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'maluna. Kaga juluduhum ya hada da dukkan wata gaba daga fatar da gabar da fatar ta rufe, duk kowace sai ta ba da shaida. Zaman nan da muka yi duk sai gaɓoɓinmu sun ba da shaida abun da muka yi. To tun da ka ce shaidar wani ba za ta ishe ka ba, ja'iri, to bakin ya tsaya. Tun da ka ce sai in kai za ka ba da shaida, hannu dai kai ne, ido kai ne, kunnenka kai ne, ƙafafunka kai ne, farjinka kai ne, komi kai ne, to kai ne, to gashi nan ba da shaida. Sai arkanuhu, gaɓoɓinsa sai su ci gaba da ba da shaida bima kana ya amalu. Fa yaqulu budan lakin su wa suhuqan. Sai su ce kai an matir da ku, nesa da ku, bai kamata a ce ku ne abokan zamana ba. Fasuƙan ma'ana ku yi can. An kunna kuntu ujadilu, duk jayayyan da nake ba don in kare ku daga shiga wuta ne. Yanzu ke hannaye, duk faɗan da nake ba don kar ki je wuta ba, ƙafa ba don kar ki je wuta ba, kunne ba don kar ka shiga wuta ba, ido ba don kar ka shiga wuta ba, farji ba don kar ka shiga wuta ba, fata ba don kar ki ƙone ba, sannan kuma kun zo kun fallasa mu. Wannan bayan an gama ne fa sai a saki bakin.
Na'am.
Ya ce lima shahidtum alaina, don me za ku yi mana muguwar shaidan nan? Don ku fa nake yin wannan jayayyar duka, don mu samu gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare, sannan kuma ku zo ku ba da irin wannan muguwar shaida. Sai su ce an taƙana Allahu allazi an taɓa kulli shay. To ya muka iya? Allahn da ya sa ka kake magana a duniya baki, yau mu ma shi ya sa mu mu yi magana, kai kuma ya hana ka magana. Allah ka kare mu. Wannan duka abu ne fa da yake jiran mu, kuma yana nan tafe zai zo, lokacin yana nan kamar ma ya zo. Wai da alkafiru, aka ce za a kira kafiri, wal munafiq, da wanda yake munafiki, lil hisabi, don a yi masa hisabi. Fayurabu alaihi rabbuhu azza wa jalla, sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya bijiro masa da amalahu, aikinsa. Fa ya jahadu, sai ya ce wannan ba aiki na ba ne, wannan ba ni ne ba, ai wannan ba aiki na ba ne, ni ba ni ne wannan. Ka ji fa a can ma fa wai zai jayayya, bayan kuma shi ya kwama calarsa ya hada, wai a rannan zai ce ba aikinsa ba ne. Fa ya qulu ay rabbi wa izzatika laqad kataba alayya hazal malaku ma lam a'mal. Wannan mala'ikan da ka hada ni da shi ya fa rubuta abin da ban aikata ba fa. Don gaskiya ni ban yi wannan ba. Rubutun nan da yayi kawai dai ya yi wahami ne, watakila ya ga wani yana wani abu kawai ya rubuta ya ce nawa. E, ya rubuta abin da ban yi ba, kenan aikin wani ne ya rubuta masa. Fa yaqulu lahul malaku, sai mala'ika ya ce masa kai haba bawan Allah, ama alimta kaza fi yaumi kaza, yanzu baka san lokacin da aka yi abu kaza ba, abu kaza, ran kaza ga watan kaza, a gari kaza.
Take kawai sai ya ga abun lalle gashi nan. Ya ce tare muka je fa, kai ka ja ni na ka kai ni gurin, kana yi ina recording, kana yi ina aiki, ina viewing ɗin komi. Yanzu kai ka manta wannan ranar da muka je gu kaza, aka yi biki iri kaza, aka yi rawa iri kaza, aka yi waƙa iri kaza, aka yi bidiri kwama talar da duk aka ga dama aka yi da kai. Ina biye da kai fa ina ɗauka. Ka manta wannan ranar ne kai bawan Allah? Wa makani kaza agu kaza, fa yaqulu la wa izzatika wa jalalika ya rabbi ma amiltuhu. Kaji irin maganar ko? Kaji ko Allah ko? Kaji kage ko? Na rantse da izzarka ya Allah ban yi ba. Eh, alamar munafiki dama yawan rantsuwa. Qala fa iza fa'ala zalika kutima ala fihi, sai kawai a toshe bakin. A lokacin kawai sai gaɓoɓi su ci gaba da gaskatawa, lalle mala'ika abin da ya faɗa haka ne, ni na yi. Wannan gabar ma ta ce eh haka ne, mu ma mu muka yi. Wannan gabar ma ta yi magana, baki kuma a lokacin shiru a rufe. Ibnu Kasir ya kawo hadisi ya ce iza kana yawmal qiyamati urifal kafiru bi amalihi, za a sanar da kowane ai arne aikinsa. Fa ya jahadu, sai ya musu, sai ce wannan ba aikinsa ba ne. Wa khasama, sai ya jayayya. Fa yaqulu haula'i, waɗannan fa waɗanda suke jiranuka, danginka fa, idan suka ba da shaida za ka yadda? Jiranuka, makwabtanka duka, hatta makwabci zai ba da shaida a kanka, irin yanayin tsarinka da rayuwarka da mu'amalarka da al'umma da komi, makwabcinka zai ba da shaida. Kai ma ka ba da shaida a kan shi. Ya ce to yanzu makwabtanka in suka ba da shaida fa, yashhaduna alaika, za su ba da shaida a kanka. Fa yaqulu kazzabu, ce ƙarya za su yi don dama ba zaman lafiya tsakanin mu. Fa yaqulu ahlaka wa ahlaka ashirataka, ya ce danginka fa na kusa, yan uwanka na kud da kud, tunda ka zama giginya suna ƙarƙashin ka ba sa samun inuwa.
Sai da nesa.
Tunda ya san ya koma Abuja ya bar su a ƙauyensu, bai musu komi, ya shaƙa musu ƙarya, bai biya musu buƙata ba, ya samu kuɗi, ba abin da yake sai iskanci.
Akaramakallahu.
In aka ce su za su ba da shaida, kana tsammanin zai haye? Eh, sai ce a wayan nan kar ma ku kawo, dama ai yan uwana su suka fi tsanata ma. Fa yaqulu kazzabu, wallahi ƙarya suke abin da suka faɗi, dama can sun tsane ni saboda sun ga abin da na samu. Fa yaqulu ahlifu, fa yahlifu, sai ce to ku rantse, sai a rantse. To in aka rantse ma ba zai yarda ba. Ya ce a wayan na sun saba rantsuwar ƙarya. Su in dai zan ƙone fa wallahi za su iya yin komi Allah. Su akan su gana ƙone za su iya yin komi don ba sa sona. To a wannan lokacin ne sai Allah ce to bakin kan nan fa ya cika matsala. Summa yusmituhum, sai a rufe bakinsu. Summa yusmituhumullahu, sai Allah ya rufe bakin nasu ta'ala. Wa tashhadu alaihim alsinatuhum, sai kuma ainihin harshen su ya ba da shaida, kafafunsu, kunnuwansu, komi sai ya ba da shaida. Tunda bakin ɗan hatsabibi ne shi, in aka ƙyale shi da bakinsa za a bata lokaci, to sai a rufe bakin. Allah ka kare mu. To shine sai Allah ya ce
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Allah ya ce wa ma kuntum tastatiruna, da irin abun da kuka kasance kuna ɓoyewa. Ya zo a hadisi waɗansu bayin Allah guda uku, Ƙuraishawa da Saƙifawa, sai suka je suka zauna a wani lungu a harami, Suna mitin, suna tattaunawa, sai suna cewa a hankali fa, domin kun san Allah Muhammadun nan sa ido. Eh, ba haka mutanen da ba su da kirki suke ba? Ce to kaga 'yan sa idon nan, ka yi hankali, su ba abu kaɗan wallahi su ɓata mutum. Eh, to a nan sai waɗannan bayin Allah suka zo suka zauna suna miti. Waɗannan mutane, sai Ibnu Kathir ya kawo a wannan hadisin, ya kawo sifarsu, ya ce kasiru shahami, sun haɗa kitse, shami butuni, wato taiɓa ta haɗu, sun haɗa kitse, sun ƙoshi, manyan mutane. Eh, ka san dattawan can ya ka gansu in kowa in ya zo?
Bala.
Eh, wakilanku ya kuke gani su?
Wallahi sun ƙoshi.
Abinda suke fitowa fili ba su faɗi a lasifika ba su suka ba shi suka ɓoye suka rabraba ba a tsakaninsu. Su ku kawai hankalinku ake renawa, sai a fito a yi ƙarya, a yi ƙarya, can kuma a ɓoye an shirya wani abu. To su waɗannan suka fito, kasirun shuhumu budunihim, in ka gansu kowa cikin sahim, qalilu fiqhi qulubihim, kuma kwakwalwar ba hankali, ba su da ilimin addini, rayuwar duniya kawai, sun ƙoshi sun yi ƙulƙul, amma qalilu fiqhi qulubihim, in ka gansu in suna magana za ka gane fiqhu a zukatansu babu. Man yuridillahu bihi khairan kuma dama yufaqihu fid dini, to su kuma babu. Fatakallamu bi kalamin lam asma'uhu. Rawin ya ce suna magana ina da ina kusa da su, amma bayan da suka ce to ku hattara fa, ku bi a hankali, ku rage murya, daga baya sai suna taɗi, bana jin abun da suke faɗa. Faƙala ahaduhuma, sai ɗayan ya ce atarauna anna Allaha yasma'u kalamana haza? Da suka gama ya ce yanzu kuna ganin yadda muka yi abunmu a sirri, Allah zai ji? Faƙala al'akharu inna iza rafa'na aswatana. Shi yasa ai nace muku dama mu yi ƙasa-ƙasa, domin idan muka ɗaga sautinmu sami'ahu, zai ji. Amma yanzu kaga mun yi abunmu mun gama. Wa iza lam narfa, idan kuma ba mu ɗaga ba, lam yasma'ahu, ba zai ji ba. Yanzu wannan akwai fiqihu tare da su. Faqala al-akharu in sami'a minhu shay'an sami'ahu kullu. In ku har muka bari wata kalma ta kuskura ta ɗagu ya ji, to fa zai gane sauran, zai gane sauran. Fa zakartu zalika lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na tafi na je na gaya wa annabi ga wayansu can fa abunda suke faɗa, wai suna can suna mitin kar Allah ya ji. Fa anzalallahu azza wa jalla wa ma kuntum tastatiruna. Kun ga haka ma duk ba abinda Allah bai sani ba. Wa ma kuntum, har abunda kuka kasance, tastatiruna, kuna ɓoye shi, ku da kanku ku ɓuya, ku ɓoye maganar ku, ku ɓoye jikinku, kuna shirya wani abu na makirci, to Allah ya san shi. Kuma rana tana zuwa, filin da kuka zauna zai yi shaida, bakin da kuka zauna kuka yi shirye-shirye, hannayenku, ƙafafunku duk za su ba da shaida. An yashhada alaikum sam'ukum wa absarukum, jinku da ganinku za su ba da shaida. Haka nan ko menene wajuludukum, haka nan kuma fatunku. Wannan akwai irin wannan fa yanzu ma. Sai mutane su ɓuya, sai su shirya wa musulunci makirci, sai su fito suna jirwaye mai kamar wanka, sai su nuna muku su ma ai musulmai ne, suna son musulunci, ai ya kamata, ai musulmi in an kafa doka ya kamata ya bi doka. Nawa ka ture na Allah? Yanzu kana so ka ɗaure wa dokar arna gindi, Bari ka zo ka yi mana jirwaye kamar wanka. To ai mun san jirwaye, mun san wanka. Duk wani musulmi na wayayye, wallahi in ka masa jirwaye ya sani. In kwaskwarima kai ya sani, in wanka kai ya sani. To amma su sun ɗauka su sun yi karatu irin na zamani, sun ɗauka kai addini kawai ka karanta, wai in sun zo za su yi maka wobuwa. Wobuwa tana ɗaukar malami sai dai ya yi shiru saboda an fi ƙarfinsa, kawai ya yi tsit. Amma wallahi in za a ce an baka yanci su faɗi ka faɗi, wallahi babu wani farfeson da zai kure malami. Ko akwai? Duk abin da za ka faɗi a banza, Allah ya riga ya bashi amsoshin. Don haka suka sa annabi a gaba kafin a ce Allah ce masa ce musu kaza, ce musu, kuma amsoshin ga suna. Wallahi in za a yi fito na fito, ba mai ilimin da zai kure malami, babu shi. Domin shi wani malamin ma da ya karanci duniya kawai yana faɗi kawai sai ka ji yaro ƙarami ma bai kamata a ce ya faɗi irin wannan ba, kuma wai ya ɗauke shi a ilimi. Allah ka tsare mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yake cewa wa ma kuntum tastatiruna, dan abunda kuka kasance kuna ɓoye shi, an yashhada alaikum, kun ɗauka Allah ba zai iya ba da shaida a kanku ba, sam'ukum, jinku ya zo ya shaida, wala absarukum, kuna ganin ganin kuma ba zai ba da shaida ba, wala juludukum, kuna ganin fatunku ba za su iya ba da shaida ba ko? Walakin, sai dai zanantu, zato kuke yi, annallaha la ya'lamu kasiran mimma ta'maluna, wai Allah da yawa bai san abin da kuke yi ba. To ba abin da Allah bai sani ba. Qabla kaunihi, kamin ma kasancewar abun Allah ya san shi, wa ba'da kaunihi, haka bayan kasancewa wasa, wahina kaunihi, da lokacin da yake kasancewa Allah ya san shi. Wanda babu wata waraqatun, ganye ko wani sili, tasqutu, da zai faɗo, illa ya alamuha, face Allah ya san da shi. Yanzu kai mainar gidanka kawai ka san ganye nawa ne ya faɗo yau, kai ka dasa ta, amma ka san ganye yau nawa ya zube matarka ta share. To a bar mata maina ƙananan ganye gare ta, umbrella ka mai fankama fankaman ganye, ganye nawa ya zubo jiya aka share aka kai bola. To ba ganyen duniya da zai faɗi Allah face sai ya san da shi. Ba tsiron da zai tsiro Allah bai san da shi ba. Ba wanda zai yi condemning a matsayinsa na ƙwaya ta yi isfiya ta lalace ba za ta tsiro ba face Allah ya san da ita. To haka nan mu ɗin nan duk halin da muke ciki tun a alamu zarra Allah ya riga ya tsara mu, ya san mu. Akwai wanda in ya zo duniya zai haifi maza da mata, akwai wanda zai haifi mata, akwai wanda zai haifi maza zalla, akwai wanda ba zai haifu ba. Kowane maniyi Allah ya san wannan maniyin ba zai tsira ba, wannan kuma zai tsira. Kamar yadda in kai shifka wata ƙwayar Allah ya san ba za ta tsira ba, wata kuma za ta tsira. Amma mutane sun ɗauka da yawa wai abin da suke yi Allah bai sani ba. Wallahi ba abin da kake yi Allah bai san da shi ba. Ƙyale kai saboda lokaci na zuwa da za ka gane kuskurenka. Lokaci na zuwa da za ka gane ina ma da ba irin wannan rayuwar ka yi ba. Lokaci ya yi ko? To Allah ya mana gamdakatar da daidai, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina daɗa jaddada mana ba mu da wanda ya kamata mu riƙe kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wanda Allah ya aiko mana musamman, ya ce ga limamin ku nan ku bi shi, ga shugaban ku nan ku bi shi, ga wanda in kun riƙe shi kun samu gidan aljanna, wanda in kun sake shi kuma kun haɗu da fushin Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Ka gaya musu su bi ka, in suka bi ka Allah zai so su, idan kuma suka ƙi ka Allah zai ƙi su. Sai a wayu sharu da ƙarshe sai a taro su tare da a'da'ullahi ko maƙiya Allah. Allah ka kare mu. Kar ka yaudaru da masu cewa wai ai malaman sunna maƙiya annabi ne, ba sa son annabi. Wallahi wallahi akasi suke yi. Mutumin da zai ce maka daga Allah da manzonsa kada ka yadda ka bi wani abu matuƙar bai yi daidai da na Allah da manzon ba, wai shine maƙiyin manzo.
Wannan kuma annabin ne a baki, amma kuma aikinsa ba irin na annabin ba. Idan kuma zai zo ya sa ka a gaba ya ta surutu, ba za ka ji yana girmama maka sunnar annabi ba, sai dai ta girmama maka hanyar wani. Wai shine masoyin annabi? Ko ɗan siyasa ne, wallahi in ka zo kuka karaka shi a tawagarsa za ku tafi kamfen, da ka je shi ɗan PDP ne, sai ka je kana cewa APC, APC, don Allah.